Fitilu. To ana ce musu hasumiyoyi da ake hango su daga nesa ake shirya da su. Al'adibu Sayyid Qutb rahimahullah. An yi wani malami, malamin asalinsa malami ne na adabi, luga ya karanto, kuma yana daga cikin manyan luga na duniya. Ya juye daga luga ya kama da'awa, ya yi abubuwa masu ba da mamaki wanda ana neman irinsu a yau. Kada talaba an karanta shi ko? Kadan da bace ba aka kira sunan shi ba. Al'adibu Sayyid Qutb rahimahullahu. Kada tuliba minhu, wajen tawakkali an nema daga gare shi an yi atazira akan ya faɗi wata magana akan gwamnatin ɗagutu, gwamnatin Misira. Aka neme shi ya yi uzuri akan maganan da ya yi, yake ba zai yi ba. An yi atazira muƙabila itlaqi sarahihi, ya yi uzuri, ya ba da uzuri. Wannan uzuri shine abun da za a duba a yi masa afuwa muƙabilin a sake shi daga kama shi da aka yi akan wannan magana da iwa a ainihin gwamnati. Faƙala lan a'tazira anil amali ma Allah. Tunda da'awa yayi, kira yayi, faɗakarwa yayi, ya zo ya ba da haƙuri akan maganan da ya faɗi. Ya ce a'a, shi ba zai ba da haƙuri akan aiki Allah ba. Tunda wannan magana da ya faɗi gaskiya ce, ba kuskure ne ba. Saboda haka nan abin da ya faɗi nan haka yake, ba zai ba da uzuri ba. A lokacin yana ɗaure, yake ba zai ba da haƙuri ba. Wato kamar dai magabacinsa Imamu Ahmad. In an doke shi, an doke shi, an ce kakkasa a kashe ka Imamu Ahmad. Ka yi mai ka ce to ku kawo min aya ko hadisi. Matsala na ni mai sauƙi ne, aya nake nema ko hadisi akan abun da na faɗi. Ina kuskure na? Babu. To shi kenan na kan bakana, sai dai ku kashe ni. Wa indama tuliba minhu kitabatu kalimatin. To idan ba zai yi magana da baki ba, ya rubuta wasu kalmomi yuqirru biha zulman qa'iman, ya goyi bayan gwamnati akan abin da take, ya yi ikirarin abin da ake yi daidai ne kawai. Qala inna asbu as-sababa, yatsan nuni, allazi yashhadu lillahi bil wahdaniyya, wanda yake shaida da Allah ainihin da kaɗaituwan Allah a sallah, la yarfudu an yaktuba, la yarfudu kai bayyada yana ƙin yayi rubutu an yaktuba harfan ya ƙiru bihi zulmu zalimi. Eh, sababa ba shine wannan ba. Idan ana haka me yake cewa? Eh? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shine yake ya kaɗaita ikhlasi ga Allah, ya kaɗaita mutaba'a ga manzon Allah, kuma shine zai zo ya rubuta kuma sannan ya ce ya tabbatar da gwamnatin ɗagutu. Ya ce wannan yatsa ba zai riƙe alƙalami ya rubuta wani abu mai tabbatar da zalunci ba. Da mai aka neme shi ya yi magana da baki, ya ba da uzuri. Yake ba to kaga ai magana da baki za a ruwaito ta, za a yi mene, to yanzu ya rubuta. Ya rubuta kawai abin da gwamnatin kaza take daidai ne. Ya ce ya tsan da yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu, ya ba zai taɓa yadda da ya rubuto ya tabbatar da gwamnatin ɗagutu ba. Kuma kullum kamar yau za a kashe shi, gobe za a kashe shi, ta hadidin da ake masa a ƙarshe za a rataye shi ko a sa shi a inji.
Ai kuna kallon ina injin ɗinan da ake sweet da shi. Ba akwai wani na ga handset ɗinku ana jefa saniya da rai, a jefa alade da rai, a jefa akuya da rai, a jefa rago da rai. Kaga injin nan na guntse na caccake akuya, kana kallo ka ji alade yana a ciki. In ya zagayo ya cake shi har ya fatattaka shi, ya menene can ya shiga ya shiga ya shiga ta wani wurin sai ga sweet ya faɗo. To irin wannan injin za a sa shi. Yana kallo za a sa shi a wannan injin har in bai tabbatar da gwamnatin ɗagutu ba ko ya faɗi da baki. Ai kaga ma ina ma da uzuri. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Yace a'a, ɗagutu nan in aka bar su aka ci gaba da haka, to ƙarshe mutane ma za su ɗauka haka ne kawai, gaba ɗaya addini ko ma addinin nasu ne. Saboda ka bari wuce gaba ya buga misali. Yan baya ku kalla. Za ka yi mamaki yanzu wannan bawan Allah shine za ga ana ta rubuce-rubuce, Yahudawa na ta rubuce-rubuce a matsayin ai mu'tazili ne, ai asha'iri ne, ai kafiri ne, ai menene menene ne wanda ya ba da ransa haka.
Eh, ƙwarai.
Kai ba ma malami ne ba, ɗan luga ne, ai ba malami ne ba, ɗan jarida ne. Amma kai da ka karanto shari'an ba kai mana wannan ba. Kamar misali ne na ce maka a zagi manzon Allah, ko a ce a hana kaza, ko a zagi sahabbai, ko a zagi Aisha, ko a zagi wane ne. Yan waiwai ne za su ebo makamai. Nan ganin za a zagi Abubakar muna kallo, to ƙaryan. A nan ganin ne za a zagi manzon Allah muna nan, wallahi ƙarya ne. Ustazai duk suna gida. Ba ma wa'azinsu ne yasa suka taso wannan yan waiwai ɗin. Ba wani ne ya yi wa'azin da aka ce bari mu tashi mu ɗauki mataki sakamakon karatun malam. Ɗan karatun da suke da shi shine suke fita su yi da shi. Wallahi ba zai yiwu ba a zagi sahabin manzon Allah muna raye, ba zai yiwu ba. Su ɗebo gariyoyinsu, su ɗebo sanduna su ce ba a isa ba, a haɗu a yi karan batta. Ustazai da za a ce to ai ba haka ya kamata a yi ba, ai ya kamata ba bi usulubi, ai ya kamata kaza, ai ya kamata. Kana na har zaka je lahira Allah ya san zuciyarka ai. Matsorata. Kun ba za a dawwama ba. Magana dai da baki. Kaga ya kai martaban dama na cewa man da aminkum munkar falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi. Ya ɗauki tsakiya. Hada bi lisanihi. To a lisanu ɗin ma ka son sai ka kai martaban ka faɗi gaskiya, in baka kai martaban da za ka faɗi ba, ko ka faɗi ba a san ka faɗi ba. Ba a ma kalle ta ba, shin ma gaskiya ce ko ba gaskiya ce ba, maganar ka ba ta kai ma a saurare ta ba tukuna har da za a ga gaskiya ka faɗi ko ba gaskiya ba, sannan ta karɓu ko ba ta karɓu ba. Wannan bawan Allah ya ƙi ikirari da baki, ya ƙi a rubuce.
Malaman nan dai suna da na da, na ce malaman nan suna da kima a wajen al'umma.
Eh? Eh.
In ba su faɗa abu ba, ba za a ji, domin al'umma su ma suna bayan su.
Ƙwarai. To haka ka ce malaman nan kada gina.
Eh, eh, malaman da na ce mutanen gari, al'umma suna ganin su da wannan.
Eh. Suna da kima. Ai malam duk mai bin gaskiya zaka ga malam zaka ga ko kamantawa kake zaka ji yadda jahilai ke bayani har sai sun haurar da kai inda baka kai ba. Za ka ga sun ɗora ka, sun ɗora ka, sun ɗora ka. Sai dai a yi isa lokaci ko sun yi wani abu ne zai ka ƙyale su ka ce na san ba ku sani ba yasa kuka faɗi. In banda ba naka ba irin inda kuka kai ni da Allah ya zama ku. To haka. Kuma duk wanda zai riƙe gaskiya, tunda ai magana in kai magana ba maganan ka ke ba, maganan Allah ce. Ma'ana abin da nake nufi, maganan Allah ke sa ta tai tasiri. Sai ka ga ya harba ta. Kana iya in ba ikhlasi ka tara ka yi bambamin ka yi ɓaɓɓakin ba zai je ko ina ba. To dole dai ya kamata an yi ko da ba za a karɓa ba. Ko da ba ta shiga ba cewa.
Duk mu taru mu gyara ga daidai mu duka. Wa qala aidan rahimahullah. Limadha ustarhamu? Na me zan nemi a tausaya ne? In sujintu bi haqqin haqqan a da gaskiya aka daure ni. Na yi ne gaskiya na faɗi aka daure ni. Fa ana aqbalu hukumil haqqi. Ina karɓan hukuncin gaskiya. Wa in sujintu bi batilin, in ku an tsare ni ta hanyar cuta ne, fa ana akbaru min an astarhama al batila. Na fi ƙarfin in nemi tausayin ƙarya. Haka ya cije su ma kuma suka kashe shi. Shi kenan wanda duk suka kashe shi yanzu sun mutu. Duk yanzu suna can sun haɗu gaban Allah. Wa fi ihda aljalasati, a ɗaya daga cikin tattaunawa da shi ake, don kaga haka za a dinga fito da kai a tattauna da kai, ce to yanzu a koma gobe a sake fito da kai a tattauna da kai. Lokacin tattaunawan yayi, kai da kanka ka san to yanzu fa kila daga wannan tattaunawan a ƙarshen ta za a kashe ka ne. Ko yau tattaunawan da za a yi ƙarshen ta za a yi maka ligis ne tukuna. To haka a tattauna da kai, a baka kalma sai ka je ka yi tunani. Ka bar gani fa ana tsallake ka, ba fa ka gagara ba ne ba, tausayinka ake, ƙaunarka ake, kana da alaƙa da kaza, a gama lallaɓanka. In ka cije, to kuwa za ka sadu da abin da aka sadu da shi. Za ka zo gargara shiga aljanna. Wa fi ihdal jalasati, a ɗaya daga cikin zauna da shi ake, iktaraba ahadu dubbati minhu. Ɗaya daga cikin hafsoshin da ke ɗaure da shi ya zo ya kusa da shi ce wasa alahu an ma'ana kalimatu shahid. Wai me ake nufi da shahidu? Kuna magana shahidu, shahada, shahada, shahidu wanda ya shahada, me kuke nufi? Abin. Faradda alaihi rahimahullah qailan shahidu يعني أنه شهد أن شريعة الله أغلى من حياته. Shine shahidi wanda ya shaida shari'a Allah ta fi kima daga rayuwarsa. A tabbatar da tsarin Allah ya fi daraja da martaba daga irayu. Daga wannan shine shahidi, ya shaida haka. Kuma ya san kashe shi za su yi. Yadda aka ɗaure shi nan yana nan lam yatazahzah wa lam yataghayyar wa lam yatabaddal. Wa qad inqata'a bihi hablul mushannaqati lahzata idamihi. An igiyar da aka rataye shi da ita ya rage a yanko ta ainihin lokacin da aka tashi kashe shi idamihi bil batili. Faƙala ga igiyan an ɗauro, ya rage a ɗauke shi a rataye ko kuma a tsinko abun ɗin daga nan ya faɗa inda zai faɗa. Ya ce kullu jahiliyatikum radi'a. Duk wani jahiliyan ku, tsarin ku nan da kuke ƙarya ne kuma rusashe ne, ba inda za shi. Hatta hibalukum radi'a, har wa'annan 'yan igiyoyin naku da kuka ɗauka, wannan murtuka murtukan igiyoyin da za a abu nan ɗinsu duka su tsinkakku ne, fatattakakku ne. Kaga a nitse hankalinsa kwance yake musu magana a haka, kuma suka yi masa abin da aka yi masa, kuma ya cije. Kai, ai duniyan nan wanda ya dubi ne mana ce ai duniyan nan gidan banza ne. Shi na ai wancan mai magana ce lokacin da na Allah suka kalli duniyan nan ba gidan zama ne na mai rai ba, kuma ba gidan masu mutunci ne ba. Tun da me da gidajen masu mutunci a zauna ana ta abi kaga ɗakunan Allah, wuraren Allah su ne ƙasƙantattu. An gyara kasuwanni, filayen ƙwallo, me isa ba za ku koya wa yaran nan ne zama ne ba ku? Shin 'ya'yan wace ce ne?
Uwarsu ba ta zo ba? To ku ku zama uwarsu mana. Ki kira ta nan London. A'a, ba wurin zama ne wurin ba. Yawwa, je ki ɗauko ta. Yawwa, aje ta wurin. Ɗayar ma ɗauke ta ga ta can mai wasa da niƙabin can. Saboda idan kana karatu nan ma aka wancan abu ne ai ba zai daɗi ba. Tashi ki ƙarasa aikin ki. Ɗayan ma ga ta can ɗauke ta. Yawwa, Malam Yusufu, kai tashi lamarin ne. Ba zai yiwu ba kana karatu ana samun wannan gitta, wannan gitta, wannan gitta. Kana buƙatar nutsuwa. Yawwa, ɗauke ɗaya wurin ɗin. In uwar ba ta zo ba. Mai wasa da niƙabin nan, ɗauke ta. Sata ku ɗan tsakanin sararin nan. To kar ku barta ta tashi a wurin. Kada ta tashi a wurin. Tana motsawa za ta tashi ku dawo da ita ƙasa.
Nan igiyan da aka rataye shi ne da ita ta tsinke shi ne Igiyan da aka rataye shi ne da ita ta tsinke shi ne.
Eh? Ba ta tsinke ba, ya ce radi'a komai ƙarfinta. Gwamnatin ba tana kawo ita rusasshe ne. Ai ba ta tsinke ba, amma za ta tsinke ai. Ko banza duniya ta kare ai ta tsinke. Ka fahimta? Yawwa. Saboda kana itibaru ma yakunu fa ka annahu qad kana. Aqibat duk wata ƙarya rushewa. Komai girmanta za ta rushe. Ina Fir'auna? Ƙarshen kuɗin zalunci ƙarewa, ina na ƙaruna? Kallon daga na bilamsi. Ƙarshen mulki rushewa, ina Buktu Nasar? Ba a san shi ba sosai, ina na Maruzu? Duk babu. To saboda kana duk wani tsari na ƙarya ƙarya ne. Yace la'amruka inni ara masra'i walakin a'budu ilayhi a'uddu ilayhi al-khuta. La'amruka hadha mamatu rijali faman rama mautan sharifan fada. Tunda ka dubi yadda aka yi wa Huzafa ko, ai in za a kashe ka ba za a kashe ka da wuri ba. An yi ta nuna maka, an yi ta nuna maka. A taɓa ka kaɗan ko baka san mutuwa za ka yi ne ba ka ji, to ka janye, ba za ka janye ba. A ɗauko wani kusa da kai ɗan fake-fake a daddafa, ka ga yadda ya tafi, a ce yaya ka karyo, muna tausayin ka, ka ga wannan da ba ma tausayinsa ga abin da masa, saboda kai kana da muhimmanci a wurinsa in ka karyo. To haka a ɗauke ka a kai ka wurin a dinga yi ma lacca. Kana kallon ga inda za a rataye ka, ko kana kallon ga injin ɗin inda za a sa ka ina juyawa, ina juyawa, mun tuna ne a jefa ka ramin nan shikenan. Saboda haka nan a bakka, wannan ya ce maka kuma da shi kila yi tunani nan da gobe. Mai rabo mai zuciya ya tsake. To haka. Ya ce la'amruka, na rantse ma inni ara masara'i, ina kallon mamatata. In ka dubi Khubaibu, ba ina kallo ba an haɗu za a abun nan ɗinsa. Walakin a'udu ilayhi al-khuta, ina tanada ina ƙirga takawa na zuwa gare shi. Tunda da kansa zai taka har ya kai wurin igiya. In ma baka taka ka je ba za a kama ka kai ka. La'amruka hadha mamatu rijali, yana na rantse ma da Allah wannan shine ainihin mutuwar maza. Wannan shine mutuwar mamatan maza.
Faman rama mautan sharifan fada. Mai neman mutuwa ta daraja, to ga inda ake mutuwa ta daraja. Hada Sayyid Qutb rahimahullah.
Karamakallah.
Na'am.
Ya ce su irin wannan bayan Allah sai in ga akan kalma za ta shiga cikin addinin su ta ɓata musu addini sun yarda su mutu.
Eh.
To mu kuma a wannan lokacin akan wasu abu da ake talla sai kalmomi su
Abun duniya ne ma zai sa mutum ya faɗi wannan kalma. Yaya in na faɗi kalma mai za a bani? Shi kenan kawai zai je da kan shi, ba ma kamo shi za a ba. Kai wani ma zai je ya faɗi kalman ya dawo daga waje, yaya kaji? Ka me yake da suna? A sallame ne in ji in wacce tafi ta. An yi wani bawa Allah dan uwa na ga abokinmu ne ma ya sallah Juma'a ya gama ya fito da mai masallacin ya zo masallaci ce yaya an sauƙaƙa. Mai masallacin ya zo ya sallah a masallacin don ba na yake sallah ba. A ranar ziyara ta kawo shi ya sallah a masallaci ya huɗu ban shaf shaf ya yi sallah shaf shaf ya gama aka gaisa da yaya an sauƙaƙa. Saboda kana in Allah da za a ci gaba da ɗan rarragewa da ɗan gyaggyarawa kaɗan ma kenan. Ai irin wannan misalin alal hakika ya za lokacin na kan kwaɓa wata magana. In ba don mutum ya karanta addinin musulunci ba a karance, mutane abin da suke yi ba shine addinin musulunci ba, da mutum ya bar addinin. Sai ce ba abin yi ne ba. In dai da addini ne shi ne wannan, to mutum da ya bashi. To amma addini yana nan a littafi. Shi isa matasa duk mai son yi addini ya tsaya ya karatu ya san addinin nan da kansa. Saboda domin in ba haka ba wata ran sai an yi wani abun ban haushin da zai dugunzuma ka ba addini. Me kake faɗi?
Tambaya ce.
To yi ta.
Akan Sayyid Qutb.
Eh.
Wai da gaske ne an ce a cikin tafsirin sa Fi Zilalil Qur'an akwai kurakurai na aƙida?
To ka ɗauka akwai. Shin akwai wanda baya da kurakurai? Ina son a samo mutumin da bai da kuskure kwata-kwata.
Karamakallah.
A'a, ai ba amsa ba ta fito ba.
Tambayan ne, tambayan.
O tambayar yana cewa wai da gaske ne a tafsirin sa Fi Zilalil Qur'ana akwai kurakurai? To shikenan, akwai tafsirin da babu kurakurai? Eh? Na aƙida. Kurakuran na aƙida akwai wanda bai da kuskure aƙida? Inda wani zai ɗaga hannun ce to kai kaza kai kaza. Waye bai da kuskure? Shine wanda an yi na ma tambayar da bakinka. Daidai wannan da bakinka. Ba idan su ne wani rubuta. Imamu Malik ma a nan Polytechnic aka yi rubutun Polytechnic wannan ta makarantar sana'a ɗin nan. A nan ne aka yi wani rubuta ainihin kurakuran Imamu Malik guda bakwai. Saboda haka nan ya zo yana bin malamai da Allah a sa hannu, in aka sa hannu da Allah mutane za su karanta, tunda mutane ba za su karanta rubutu ba sai sun ga malam wani ya ga abu. To a taimakawa al'umma a fitar da su daga halaka, Maliku ya yi kuskure guda bakwai. A sa hannu. In ka ce na da to akwai mara kurakurai a aƙida, an ce duk wani wanda bai da kuskure, duk wani mai kuskure a duniya kafiri ne. Ajibun umurun nas. In haka ne gabaki da sai ka daina addinin musulunci. Ko kuma ka je ka kama sai dai ka kama Qur'ani ka dai ka sun ko ka koma ka halaka, ka ce duk gaba ɗaya tun daga annabi zuwa yau kuskure ake. Saboda ka ba wanda za ka koyi da shi, za ka koma kai ka kafa naka tsakaninka da annabi. Don ko kai ka tabbata ka halaka.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wannan littafin tafsirin Ibn Kathir.
Eh.
Wani lokaci da ba ni na je Kano ba, na aika ne an kawo min kaya. Sai ciki aka samu littattafai guda bakwai. Kowane littafin sun kusa girman wannan. Kowane yana nuna kuskurorin kurakuran Ibn Kasir a ciki da abubuwansa.
To.
Da na buɗa na ga littafin, wallahi ba zan iya sai da littafin, malam.
Ai ba zai sai ba.
To kaji shi abin da ke tattare shi yana sayar da an kawo masa littafi kusan guda bakwai ko ya kai girman wannan na hannun mu kake nufi ko wannan ulul himma ya kai girman haka.
Guda bakwai. Eh, kaɗan ne bai kai ba.
Duka gaba ɗaya abun da aka rubuta kurakuran Ibnu Kathir.
Wallahi haka ne.
Kurakuran Ibnu Kathir. Ku daina tunanin karatu wajen almajiran Yahudawa da kuma karanta littattafan da almajiran Yahudawa mustashriquna suka rubuta ko ɗaliban mustashriquna. Zai zama ɗalibinsa ne, shi ba mustashriqin ne ba, amma ɗalibinsa ne ya samu horo a hannunsa. Za ka bi tarihinsa maka ga ya faɗa gidan wani babban malami. Don yanzu mutane wanda suka fi so su kama su Yahudawa 'ya'yan malamai wanda suke fitattu. Wannan jikan wane ne, wannan ɗan wane ne, to shi kenan a bi shi, a bi shi, a bi shi, a bi shi. Me isa kake ganin a jami'a an fi son ɗan shekara 20 nan? Ai ba su yadda, sai dai ko ka aske gemu ka yi menene, kuma Allah ya maka halittan irin wanda abun nan ɗin nan, sai dai ka shiga kai haka. Amma in ba ka ba suka tabbatar da kaga shekara 30 ba da za su ɗauke ka. Duk ɗan shekara 30 da wuya a ƙa'ida su nema a rubuce 20 da 30 ba. Saboda menene? Kaga ɗan 20 da jan shi ne wahala. Yana da kuɗi, yana samun 'yan mata, yana samu yau an shiga da shi kaza, an shiga da shi kaza, yana shiga cikin manya manya, yanzu nan zai ɓata duk abin da zai ɓata. To da kanana ita ce musifa.
To yanzu haka akramakallah, wannan littafin da muke karantawa akan wannan abin da ya kawo shi, kawo Sayyid Qutb kawai.
Eh.
To ina tabbatar maka in ya nuna sai sun condemning littafin kwata-kwatansa.
Sai
Sai sun lalata littafin kwata-kwatansa, duk abin da yake cikin karanta girgiza.
ai wani sai dai su ɓata wa wani mu.
A na ce shi dai sun ɓata littafin, su a wajen sun ce ba littafi ba ne.
To kansu.
Saboda yana goyon ya kawo tarihinsa kawai.
Mu littattafan muna mun yayi mana daidai. Banda shi ma akwai abubuwa da yawa a cikin wanda su ce bai tabbata ba. Kuma su ɗin nan ka duba, hatta kalman bai tabbata ba ta tabbata musu, domin ba su tabbata ba za ka tadda duk inda suke ba su da komai. Su ba a duniya ba, su ba a lahira ba. Kuma su ɗin nan za ka iske inda ya tafi daga wanda ya ɓata wannan, ya ɓata wannan, sai ka ga ya haifi wasu ‘ya'ya sun tashi sun ce shi ma ɓatacce ne. Akwai wani aboki na abin nan yana cewa ya zo yana faɗa yara ƙanana, yaron banza, yaron wofi, za ka ce kaza bai inganta ba, kaza bai inganta ba, to uwan menene kaza? Na ce to wani shege ne ya koya musu wannan abu in ba kai ba? Ku kuka koya musu, ga yana sun dawo kanku. Ku kuka fara nuna musu kaza kaza ne, kaza kuskure ne, shi baya su ɗauka kawai ce kaza kuskure ne, to malam ɗin ma ya yi kuskure, to wa'azin sa ya kuskure, menene ɗin sa ma ya kuskure, to da kana ya saba. Shikenan duk gaba da an waye gari ba mutum. Arna ku suna kafuwa, suna gagijewa, suna daɗa haɓaka, suna shigo har cikin gida sun sa ƙafa. Mun kafa har masallaci. Na yi mamaki wancan lokaci wai sai ga arniya za ta shigo masallaci ta nuna mana yadda ake tsayuwa. Jiya arniya ce fa ba ta wankan janaba, amma za ta shigo ta nuna yadda ake tsayawa. Aka ce kafa ki gairu. Da haka na aka mayar da ita kawai, ta aka ce kafa ki gairu. Ai akwai abu na da to shikenan a tabbatar fa an kyara kaza, an a gaya wa malam littattafan nan duk a cire su a zubar. Shimfiɗa ma a yaye ta a zubar. Sai to sai kin zo kwashewa ke zuwa. Sai ran da aka zo kayan ce to yanzu dai kun ga jama'a kuma haƙura. Ai kun gane haƙura. Kuma haƙura da rayuwar nan kawai, gwanda a kashe mu zai fi kyau. A ce muna kallo a ɓare shimfiɗun nan. A ƙona ƙwanda ma shimfiɗu za mu haƙura. Amma a kwashe littattafan nan da kabar ɗin nan a fitar da su waje a sa musu wuta saboda akwai ciwo a ciki.
To gaskiya a samu a cikin wutan zai fi ko? A samu a cikin wannan wuta zai fi. Tunda dai muna kallo aka ibi wayannan aka sa su aka ƙona su a matsayin akwai ciwo a ciki, kuma sannan mu zo mu ci gaba da rayuwa. Ko baka samu abokin mutuwa ba ne na baka shawara ka kwashe akwatinka ka kimsa kanka ka tafi uwa duniya, ya fi ma alheri. Maganar zama cikin wata bata taso ba, ka tafi can tsakanin dabbobi ku rayu. In sun kashe kashi kenan, in sun baka ka rayu iya inda Allah ka zama ya rayu ka rayu, amma bai kamata ka ci gaba da rayuwa a gari ba. Ka bar musu gari. Gidan kuma ka kai wurin gidanku ko gidanku ba ka ba, kawai ka kimsa kanka cikin daji. Tunda menene an riga an zama haka. Ya wuce a ce da yau Majalisar Ɗinkin Duniya ne za ta tsara yadda za a yi aikin hajji. Ita za ta tsara yadda za a yi ɗawafi. Hai mana sai dai a ƙyale. Sai dai a yi shiru. Ba ta tsara yadda za a yi ƙwallo ba. Ƙwallo lalura ne a iya haɗuwa, amma ɗakin Allah. Yanzu an rusa ɗakin Allah me ne abu? Ai musulmi a yau dai musulmin da ke raye a doron duniyan nan. To sai dai mantuwa za ta sa yi dariya. Amma ta kai mutum ya yi irin wannan alwashin ya ce ya daina dariya haɗi mutu. To me za ka yi? To ɗan dama dama akwai wanda akwai ɗan saura za su ce biya min ahalari, biya min ashima, ce littafin da ake zagin kai a biya maka shi, ce eh biya min shi ne na so. Ka biya min Izziya. To in akwai sauran yan wa'annan ka ci gaba da zama saboda su. Amma ba saboda wasu kake zaune ba. Wa'annan ɗin nan masu zuwa a biya musu Izziya, a biya musu ahalari, a taro a yi sallah saboda su za ka ci gaba da zama a gari. Wannan kenan. Ash-Sheikh Sa'id al-Halbi rahimahullah. Kana Sheikh Sa'id al-Halbi alimun fi asrihi. Malami ne a zamaninsa. Ainihin an ce kamar da ya ce kana Sheikh kenan ko wannan duka jumla ce ya taradiya fi darsihi ma darjilaihi. Shi a Sheikh ɗin ko Sa'idu, a Sheikh Sa'idu Halbi ya kasance fi darsihi ma darjilaihi wa kana ma darjilaihi kenan, ya zama ya mi madan rijilaihi, ya miƙe kafafuwarsa fi darsihi. Ba kada wanda ya abin ya ce akwai masu lalura, ba ana magana ne da wanda bai iya tankwashe kafarsa ba, wannan ba ana lalura ce. Hatta ga wani dan uwa na ce shi wallahi yana so ya zo karatu amma bai iya miƙe kafa, ya yi accident. Na ce ka dala ka shigo ka zo ka zauna, ya san akwai masu lalura wanda kafa ba za ta tankwaso ba, in ma jiki ya yi nauyi wa in ma kafa da matsala. Ba a shi lafiyan sallau ina karatu ya miƙe kafa sai ga gwamna. Fadakala alaihi jabbaru Sham. An daɗe ana jabbarai. Jabbarin Sham ya shigo, Ibrahimu Basha Ibnu Muhammadu Ali Basha. Bashawa Bashawa nan Turka Turka nan, wato ya yi ainihin abun nan a gwamnoni. Sahibu Misra, gwamnan Masar. Falam ya taharrak lahu. Shi malam waye? Sa'id, Sheikh Sa'id. Da ya shigo wurin karatu ko motsawa bai yi ba, bai ma kalle shi ba. Walam ya qabid rijlaihi, bai tankwashe kafarsa ba saboda ya gyara karatu. Da wannan kana haɗawa ba zai ma haɗu ba. Wani ne aka ce saboda shi ba fada ne za a ce sarki sai ya shigo wajen inda ke tafsiri, ya tashi daga tafsirin ya faɗi ya yi wa sarkin sujada tukuna. Sannan suka sannan ya dawo ya ɗora tafsiri. A garin Walam yubaddil qa'datahu, bai canza zamansa ba. Fata'allama al-basha. Gwamna basha abin ya yi masa zafi. Wannan malami mai gari. Walakinahu katama ghadabahu. Sai ya rufe fushinsa saboda akwai abubuwan da ya hanga. Walamma kharaja, da ya fita, ba'atha ilaihi bi surra, ya turo masa da wata jaka fiha alfu lira zahabiyya, lira 1000 ta zinariya. Kusan za a ce nisabin diya kenan ko diyan rai. Tunda ba alfu dinarin ba ne ba. Kun ce miliyan 200 ko? Muhammadu Sani. O 100 ne da ɗoriya. Miliyan 100. Miliyan. Ba miliyan 1 ba, yau an tura mutum an ba mutum 1000 ma ina kyarma. Balle miliyan 1. To miliyan 100. Ai za ka yance sun ishe shi a rayuwarsa sai da'awa. Ba a da'awa da irin wannan kuɗi. A yin kasa mallake da wannan kuɗi mana zai wahala kai da'awa. Da irin kuɗin wa'annan kuma shine can sama. Da dai dama dama a ce to zai wa addinin aikin miliyan 100, sai ka ce ina biliyan ma. Ba kai aka yi wa ba, ka gane bambancin a baka da bambancin a bawa addini. Da dama ɗalibai sukan yi kuskure, mutum ya zo ce zai taimaki addini, ka ce a'a ba a son naka wannan, kai kuskure. Wanda duk ita shi zai yi addini daga ko'ina yake karɓa ya yi, ba addinin ka ba ne ba, addinin ku ne. Ba wane daga cikin bayin Allah wa ya sani ko ya tuba Allah ya karɓi tuban shi. Saboda haka nan kai ma yi kake, shi ma yake addini yayi wa, in ya zo ya ce maka za ka ce addini ka yi wa, in ka gama magana Allah ka gaya wa, tunda Allah ka ba ka ce in zama wakili ga kayan ku, ni kuma zan ci gaba da bautan Allah na. Farar da Sheikh. Don haka ku gane wannan bambancin. Wannan mutum zai zo ya ce zai taimaki addini, a ce ba a so. Sannan wani mai cewa ba a so sai ya zagaya wurinsa kuma ya karɓi nashi. Ma an sha haka. Ko arne ne yake shugabanci ya zo ya ce to ku me za a yi muku, kuna bukatan kaza, ku ce imana kaza, muna bukatan kaza, muna bukatan kaza. Ba aljihunka kasa ba, masifa ka karɓa ka sa aljihunka. Sun ce ya ba ku fili kaza, ku karɓa. Ba dukiyarsa ba ne ba, hakkin ku aka ɗauka aka ba ku. Sau da kana ya ɗauko ya ba ku wannan daban. Amma ya ɗauka ce to kai ma an ba ka fili a GRA, ka cancanta a baka jari ke filin ka. Na gode. Amma addini ka ba shi kenan. Wa qala lirrasuli, ya ce wa jakadan da ya turo alladhi ja'a biha, kulli basha, ka gaya wa basha, innal ladhi yamuddu rijlaihi la yamuddu yadahu. Wanda ke miƙe ƙafa bai miƙa hannu. Wanda zai zauna yadda shari'a ta tsara masa bai miƙe hannu, bai miƙa hannu. Har ka miƙa ka karɓa ka don kawai ai ma an gama da kai. Duk maganganun da kai wanda ya kai ku ƙyale shi tare muke aikin mu yake yi. Sau nawa za ka ji suna faɗi? Yan siyasa wai in ba sha'atu ba ko ni ma Allah wani na tafsiri yana farowa yana kawo laifukan gwamnati yana kawo kaza. Abokinsa ya taba shi ce masa kai ya za a dinga tafsiri na gidanka? Sai ce ba komai ka bashi ya yi cikakken tafsiri namu ne. To ai zuwan shi gidan ma ya nasu ne. In dai ka tashi ka je gidan, to dama dama da za ka iya shiga gidan ko kuɗin mai baka karɓa ba. To ɗan dama dama shi ma dama dama ne. Ko kuɗin man motan ka karɓa, kullum ka zo gidan tankin ka cike. Yaya kuɗin mota akwai, kar ka karɓi atamfa ka kai wa matarka. Kadda ka karɓi buhunan shinkafa ka kai wa ainihin iyalanka. Oh, ka yi musu tafsirin kawai. Shi ma yana da matsala ka je gidansu.
Amma dai ya fi dama dama baka karɓi komai ba, zai yi ɗan tasiri, amma har ka karɓa ƙaryan ka ta ƙare. Ba su damuwa da duk abin da za ka faɗi.
Wato malamin duk da ya ɓoye fushinsa, duk da dai shi ya ɓoye a fushin da ya yi, amma malamin ya san cewa abin bai mai daɗi ba.
Eh? Eh. Aha, ai, ba malam, malam ne fa aka ce maka. A shi ya san cewar ya je wurin wani an tashi ri, ya je wajen wani an tashi ri, ran nan ka gan shi a wurin kai ka san sauran. Sai ma ka san ina ko da an maka haba haba, ka san na Bahaushe yaƙe. Samu na ka bai san yaƙe ba. Eh? Wai idan ka ga fiƙan zaki a waje, ko kada ka ɗauka murmushi yake yi. Ba murmushi ke maka ba. Yana neman inda zai faɗa ma ne. Tunda kullum zaki za gani fiƙarsa wannan na waje, wannan na waje. In ka ganta a waje ba murmushi yake ba. A'a, wani abu yake nufi. To haka an kaga mutum yana ma dariya, kai ka san kai masa laifi dinga ma dariya, yana kallon ka yin murmushi, yi maka menene. Da za ka kalli murmushin da kyau da bambancin murmushin yadda ba ɗaya suke ba. Ya mai zuhu sahibul aqal. Ka yi wa mutum laifi ka zo ka miƙe ƙafa. Al-imamu Ali ibn Abi Talib. Dan koma can. Aliyu dan Abi Talib. Ya? Me awo Tayyib ne kai ba Abi Tayyib ne. Na'am, shi ne Abi, to ai Aliyu ne a zuciyata. Yayi kama ga Aliyu ga Ibnu ga Abi, na ɗauke kaina na ce Talib. Da na kalla na kai ƙarshe. ذكر الذهبي في ترجمته إنه حمل إلى السلطان محمود بن سبكتكين. An ɗauke shi wajen sarki Mahmud ibn Sabaktaki liyasma'a wa'azahu, don ya ji wa'azinsa. An ɗauke shi don ya ji ainihin wa'azinsa, maganganun da yake faɗi. Wato shi sarkin na kirkin nan ne, sai ya ce a ɗauko masa waye Aliyu ibn Abi Tayyib ya zo ya karantar da su, ya yi musu wa'azi, ya caza su. Falamma dakala jalasa bila idin. Ka san ka je muhadara ba ka zuwa ka hau kai. Daga nan kaskanci ya faru. An ka je muhadara sai dai ka je ka koma gefe ka yi nafila masallaci ne ka zauna a zo a taro ka, sannan a baka kujerarka. Sai ku da ya taso an zo an nemo shi zo kai mana, ina zuwa ƙarfe nawa lokaci kaza, da ya taso tintin tintin zai same su kawai sai zo ya zauna. Kamar yadda nake zama na fito. Ka san bana neman izini. Go in baka zo da ruwa dai ka je ka tara an yi abin nan ba ce don me za ka fara karatu ban iso ba. Kuma babu dama a ce maka na iso ban iso ba, kuma ka zo ka za ka ce to fito mana. Na ki fitowa sai na gama can. To shi ma da ya taso kawai kai tsaye da ya zo sai wuce kan kujerar da aka tana ga kujera an tanada, ga sarki a zaune, ga menene, da ya zo kawai ya wuce kan kujera ya zauna. Wa akaza fi riwayati hadith bila amri. Ya fara kawai ya shiga lacca ina an tayo hadisai. Fatanammara lahu sultan, sarki ya fusata. Wa amara gulaman falakamahu, ya ba da wani bawansa ya naushe shi lakamatan a ƙarshen dukan da ya duke sai da ya kwantar da shi. Fa'arrafahu ba'dul hadirina, nan suka ce ranka ya daɗe, shi ne fa malamin da zai lacca. Manzilata kuma ga matsayinsa fi dini wal ilmi. Fa atazara ilayhi, ya je ce kai hankuri. Wa amara lahu bi malin, ya ce to a bashi miliyan kaza. Famtana, ya ce baya so, bai da buƙatar dukiya.
Yake hoto ne. Ai mai ulul himma ya ce a duniya me ba bijiru ba. Hadiyatu Bilqis. Kyautan Bilkisu ne. Kyautan mata ne ɗauko kuɗi a baka. Duniya kyautan Bilkisu ne. Sai rasa abin da ba saboda an raina ka ɗauko dukiya baka. A ai sai baya so. Faƙala sultan ya shaykh inna lil mulki saula. Sarkin ma dai na Allah ne. Ka san mulki na da aran gama, ma'ana na da saula, na da tunzuri. Mulki na da fushi. Wa huwa muhtajun ila siyasa, yana da buƙatar lalama. Ra'aitu annaka ta'addaita alwajiba, ka tsallake abin da ya wajaba. Faj'alni fi hilli, ka yafe min. Faqala al-imamu Allahu bainana bil mirsad. Allah na kallo, Allah na kallon abu tsakaninmu. Kamar dai ka ce to Allah ya ishe ni, Allah ya isa mana hisabi, yana da iko a kanka. Wa innama ahdartani, gayyato ni kai lil wa'zi. To kuma na zo wa'azin zauna imami. Wa sama'i ahadithin rasuli sallallahu alaihi wasallam, in ji yadda ku hadisan manzon Allah. Walil khushu'i, don ku samu khushu'i. La li iqamati qawanin ri'asa, ba kafa dokokin gwamnati muka zo nan ba. Fa khajila al maliku wa atanaqahu. Na shiru. Kaga in ka tsaya ga Allah, to sai kaga Allah ya ɗaukaka ka, Allah kuma ya baka kwaje, kuma abun ya yi tasiri, gashi an rubuta yanzu ana wasuwa da shi. Ahzanu qalbi la tazulu hatta ubassara bil qabuli wa ara kitabi bil yamini wa tasarru aini bir rasuli. Baƙin cikin da ke kwance a cikin zuciyata ba za ta kawo ba har abada. Ni kan ba zan bar baƙin ciki ba, haka zan rayu hatta ubassara bil qabuli, sai an min bishara an karɓe ni. Kaga kenan wancan mai cewa shi yanzu daga ya daina dariya, ya daina komai, sai ya sadu da Allah. Sai kaga irin wannan, shi wannan da baki ya faɗi. Dole za ka zauna da baƙin ciki sai ran da mala'ikun mutuwa suka same ka suka ce la khawfun alaika wala anta tahzanu, la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ran da aka maka wannan bishara, to nan ne baƙin ciki zai kawo zuciyanka. Ran da ka zo mutuwa mala'iku suka ce ba ka da damuwa, inda za ka hankalinka ya kwanta, aikinka mai kyau ne, kuma bayan kan nan abun da ka bari a bayan ka ba komai, mun tare maka shi. To ran nan ne za ka yi mai, za ka yi bishara, baƙin ciki zai kawo. Wa ara kitabi bil yamini, to sai an tsallake, sai na samu takarda na ta dama. Don mala'iku na sun ce albishirin ka la khawfun alayka wala anta tahzanu, da saura. Don za ka tsaya ne kana to bishara ce ya rage tabbatar ta. Sai an ta da kiyama, an yi hisabi, an ɗauko sakamakon ka, ga result ɗinka a hannun dama. Wata sarra aini bi rasuli, nan ma ba za abun ba gama ba sai ido na yayi sanyi da ganin manzon Allah. Daga nan aka ɗauko ka aka ce ga ka ga manzon Allah, to an gama, intaha. In ji mai kawai ji ba, intaha, ta tuƙe. Amma a wannan gidan ba hutu, ba murna, ba mai ci gaba da aiki iya abun da kake iyawa. Wannan kenan. Al-imamu Ata ibn Abi Sa'ad rahimahullah.
Amin.
Shi Ata tilmidu Shaykh al-Islam Isma'il al-Ansari, ɗalibin wannan malami ne. Qala Sam'ani, shi rawin Ata'u kenan, kana mimman yudrabu bihi al-mathal.
Waye? Ata yana daga cikin waɗanda ake buga misali da shi. Fi iradati Shaykhul Islami, wajen nufin koyi da Shaykhul Islam. Wal jiddi fi khidmatihi, da matsawa wajen masa hidima. Wato yana biyayya ga malamin nan nashi. Walahu hikayatun, yana da hikayoyi wa muqamatun fi khuruji shaykhihi ila al-Balkh, fitan malaminsa zuwa Balkh fil mihna. Ya samu jarrabawa malamin nasa har an fitar da shi ko ya fita daga kansa ya koma Balakh. Wa qala aidan, shi Sam'ani kenan. Wa sami'tu anna Ata qadima lil khashabati li yuslaba. Ata'u din kansa dama labarinsa ne, ba labarin malaminsa ba. An gabatar da shi ga keren ratayawa, katakon da za a rataye mutum ko ginshiƙin da za a rataye mutum, an gabatar da shi. Fanajjahu Allahu li husni niyyatihi, aka ƙyale shi saboda kyakkyawan niyyarsa. Falamma atlaqa, da aka sake shi, maimakon ya koma ya bi abun da suke so kamar na Ibn Qayyim, Ibn Sayyid Qutb din can da aka sake, ada ila tazallumi, ya koma faɗin zaluncin da ake wa mafatara. Wa kharaja minan Nazzam mashiyan ila Rom, ya fita ainihin daga Nazamu ko tare da Nazamu din, yana mai tafiya kafa zuwa Rom. An fita yaƙin musulunci don ba ka shiri da mutum ba, ana ɗa'a wa shugaban zai aiki alheri ko kai ko azalimi ne ko fajiri ne shugabanku ya ce zai aikin alheri, fita ai da kai. In kira zuwa ga zaluncinsa ne, ban da kai. To shi na za mu ɗin ya fita yaƙi Rome. Kaga ko yaƙi da Romawa yaƙi ne tsakanin musulunci da kafirci. To shi ya fita a ƙasa, shi ya tafi a ƙasa a ƙawo ba mara ba ya yi bai da shi. Za a je a yaɗa musulunci, to da ni. Wa kana yakhudhu al-anhara ma al-khayli, yana tsallaka rafuka da dawaki, ma'ana tare da wancan na kan dokinsa, wannan kan na kan dokinsa. In dawaki suna shiga suna tsallaka, shi ma haka yake shiga tsallake da shi. Daga nan ci gaba da bin su. Wa yaqulu shaykhi fil mihna, malamina ya shiga matsala, wala astari. Tunda malaminsa na can cikin jarrabawa, an ya koma wuri kaza ana takura masa, shi ma ba zai zauna ya huta ba. Shi da bai fita ba, za ku a fita a gina musulunci da shi. Nan wani abu, idan za a aikin musulunci, kada ka kalli shugaban aikin ka ce mugu ne, ba za ka yi ba. Shiga a yi da kai tun da musulunci za a yi. Idan mutanen da ake aikin musulunci ba kwa shiri da su saboda wani abu sun cuce ka ko sun ci amanarka, tun da musulunci za a yanzu shiga a yi da kai. In an gama aikin, in kuna son yin gaba, ku yi gaba ku, amma dai shi ma ana ba ku shawara ku daina yi. Amma a wurin aikin musulunci wani bai sa ma ka ƙi saboda kana jin haushinsa. A gaba tana nan, amma a koma a yi mai yake da suna a haɗu a aikin musulunci. Mafhum. To Allah ya sa ta bakin Malam Bashir ishe, Allah ya sa mu gane. Allah ya sa magana nan mun ji ta kuma mu gane ta. In dai aikin addini za ta yi da kai. A haushin wani ba zai sa ba za ka yi addini ba. Kila ma haushin nan da kake ji din kila ba kahiri ne ba. Abun da ya bai kai kafirci ba. Balle shugaba. Shugaba azzalumi za ka bi shi. Faƙala li ibnuhu, ɗansa yake bani labari Muhammad anhu. Kala kuntu a adu fi mawkibin Nazzam. Ina gudu da ƙafata nake bin dawaki da gudu. Ka san ko dawaki na tafiya bin su ai sai da gudu. Ina cikin bin dawakin Nazzamu ainihin na zuwa yaƙin Rom da ƙafana.
Fa waqa'a na ali famaltafat. Takalmi na ɗaya ya faɗi. In ya tsaya zai ɗauko, za a yi masa nisa. Sai bashe wa ramaitul ukhra, sai na cire ɗayan ma na yadda shi. Na yadda shi ita fa haka. Fa amsaka nazamu dabba. A haka sai Allah ya wurga wa shugaban tunani har ya ga wannan abin da ya auku. Shugaban ya tsaya. Ina takalminka? Wa qala aina na alaka? Fa qultu waqa ahaduhuma. Ɗaya ya faɗi. Fa khashitu an tasbaqani. Nake tsoron kada ka tsere min. In waqaftu, in na tsaya, kila ma ka ɓace min. Qala falima ramaita thaniya? Idan ɗaya ya faɗi, ya ka jefar da na biyu? Fa qultu li'anna shaykhi. Dama kun san daga girmansa, malami na ya faɗi min kaza. Ya karanta ai ba a tafiyar takalmi ɗaya. Ya zai ce a malami na, malami nan da ba kwa so. Kila munasaba ce yake faɗin irin wannan magana. Hasali an fi so ka ce sunna ce ta ce menene ta ce. To amma wancan da ba kwa so ɗin nan, to shi ya faɗa mu. Tun da me akan me ake ƙinsa, me yayi? To don an ce ba a son mutum kan ce to mu muna so. Ai kun ga sulhun Ubada bai nuna muku haka ba? Lokacin da ya zo Ubada ko na ulul himma ya zo Misira. Amr bin al shugabantar da Ubada wani baki ne shirgege. Shikenan Ubada ya ce to yanzu dai ko da za a yi sulhu, ku fitar min da wannan, ban san ganin wannan. Tun da ana tattaunawa ne, ku fitar min da wannan. Ya ce suka ce ai shugabanmu ne. Mu nan yanzu abin da ya ce shi za mu yi, shi aka ɗora mana. Ya ce to murya shi na razana ni, a canza ku sa wani yi magana da ni ba shi ba. Na zai to ai mu daga nan har Madina tun da aka riga kana shi za mu bi. Ai ka gane sai ce a canza shi. Na me? To a kyala shi mana, ai maslaha ake nema. Kun rushe, ba gaskiya kuke nema ba, kawai wanda kuke so ku tabbatar. Kawai wanda aka samu ku shugaba shine shugaban ku. Mutane suna so ko ba sa so. Saboda haka nan shine shugaban mu. Kuma dole sai sun yi magana da shi. Ya riga ya razana da rundunar musulmai. Aka zo aka ce magana, ya ce inda kake ga ka gani nan baki wuluk. To ni ina faɗa da mutum 1000. Dan maka shi shirge ya ce da mutum 1000 nake iya faɗa. Kuma ina da kwatankwacin iri na 1000 suna gida. To ba zo da su ba. A 1000 ni ne ɗaya aka ɗauko. Wancan duk sun fi ni. Ka duba, ba ka nuna mutane kai ne ƙarshe, kai ne ƙololuwa, daga kai magana ya ƙare. A'a, irina irina har dai kana jin tsoron su, to sun kai 1000. Kuma ni kuma ga matsayina ina faɗa da mutum 1000. To haka kaga nan a ce an tsara tsari yadda kuka tsara, sai an je ƙarshe. In ka ga an canza, to mutum ne ya kuskure. In an yi kuskure ana canzawa. Ai kaga ka dubi wancan Ubada, amma ba wannan Ubada ne ba, wanda ainihin ɗauki tuta yana haƙe da mutanen Makka. Idan ga yau za a yi kaca-kaca da Ƙuraishawa, yau za mu tsinka Ƙuraishawa, yau za mu rusa Ka'aba, yau za mu keta alfarman Ka'aba. Nan take aka ce kun ji abin da Ubada ke faɗi? Annabi ya tsaya, a karɓe tuta hannu. Take a karɓe tuta. Ya koma cikin sojoji. Sai dai da aka tashi sai aka kira ɗansa aka bashi. To saboda haka nan wai don kana tsaya wuri ana iya canza ka a koyaushe. In an baka mukami ana iya canzawa. An baka shugaban bayi, zai ka ji an sauke ka, ka koma leburorin bayi. Kai ma yanzu umarni za a baka. Ɗebo sabulu, ɗauko tsintsiyoyi. In kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani da Annabi Muhammadu, sai ka ce saman wata. In ka tuna za ka yi taurin kai, sai ka tuna wannan magana. Ainihin ka ebo tsintsiya sai ka samu shi, ka ce wajen ina za ka yi su. Tare da kai ne da shugabansu.
In kai musulmi ne, in ko kai kahiri ne ba maganan ka. Za ka je ka ji haka. In mene ne aka ce a kana shugaban makaranta ce yanzu ka zama shugaban bayi. Ka ce saman wata a yadda Allah kake nema. To sai dai ban sani ba ko wasu darussa za a yi ne musamman akan haka, ko littafi za a ɗauko akan haka, ko littafi aka ɗauko. In dai wannan karatu bai gyara ka ba, ba za ka gyaru ba. In dai wannan karatu bai gyara ka ba, ba ka gyaruwa har abada. Sai dai wata kaddara kuma ta kawo ta wani canji, amma ba za ka gyaru ba. Adam. Ta Allah gane da mu. Duk da ma ba wani abu ne ba, mu fa abin da muke so mu gwada misalai, wasu 'yan misalai da yara za su hau kai. Ka duba Khalid ibn al-Walid. Ko yanzu nan ana kiran Khalid kawai kana kallon yaƙi ne ya taso gashi nan. Amma aka ce an karɓe shugabanci daga hannunsa. Ya koma soja daga cikin sojoji, ko mukami ma ba ba da mu labarin wani mukami da kai a ƙarshe ma sai da kai masa bincike. Aka zo aka yi masa bincike, aka zanda ana ce ina kaza, ina kaza. Ina jin Bilal ne ya ce kai ba fa ca aka ce mana mu tambaye shi ina kaza, sai aka ce mu daure shi tukun. Da haka na ya tashi cire rawaninsa, in bai ta hannunsa ba aka ɗaure. Ina kallon su. Ina kaza ya ce kaza akai, ina kaza ya ce kaza akai, ina kaza ya ce kaza akai, ina kaza a gama ya ce Allah sarki bawan Allah. Dama mun san haka kake, baka ɗauki komai ba. Aka je aka cire rawanin aka maida masa da rawaninsa. Wannan ba darasi ne ba. Kai yanzu waye zai a zamanin nan na yanzu rabin Khalidu ai masa haka? In haka ne ya bar ya fita cikin ku. Allah ka ba mu imani. In dai karatu bai gyara ka ba, to ba abin da zai gyara ka ba sai dai a ce to takhallasa anna. Kala me yake da suna falima ramaita thaniya. In ka lura malamin sa fa na can ana masa yana cikin wata fitina har ma ana dai a yaƙin da shi. Amma dai suna ɗanɗana da gare shi li'anna shaykhi akhbarana anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shaykhi dhaka an naha an yamshi ar-rajulu fi na'lin wahidi fama aradtu an ukhalifa as-sunnah kuma ni ban yi niyyar zan saba sunna ba. Fa'ajabahu wa qala aktub insha Allah hatta yarji shaykhaka ko ila harati. Ka rubuta ainihin malamin kan na ya koma harat. Saboda haka nan maganan shi malami nan shi ma ya san maganan din, yana jin ta, yana faɗi kamar ya san ana faɗa masa ne da gaskiya. Yace rubuta wa shehin nan naka ya koma harat. Wa qala li irkab ba'd an-najaibi. Yanzu ga ɗaya daga cikin ainihin manyan dawaki, in garmomin dawaki na hukuma hau ɗaya. Fa bai ta ce a'a, a ƙasa zane in yi hidiman addinin Allah a ƙasa. Saboda haka na ba zai hau ba. Kamar dama yana nema ne kenan yi kaza. Wa arada alayya malan, ya ɗebo dukiya ya gabatar min fa baiti. Kai yanzu dole ne in kace mutane kar su karɓi irin wannan dukiya su yi amfani da ita, inda yadda za a su kafitar da kai sai sun kafitar da kai. Ko da abin da suke so su kafitar da kai a daina jin maganar ka kwata-kwata. Qala li ibnuhu, ɗansa yake gaya mai inji as-sam'ani kenan ko, wa qadima abi bi asbahana wa qaddima abi dai an gabatar da babana, tunda shi ma ata ba an ce an gabatar da shi ga ratayewa ba, to ita ce wannan. An gabatar da babana a garin asbahana li yuslaba don a rataye shi. Ba da an habasuhu mudda, bayan sun tsare shi da dadewa. Faqala lahu al-jallad, shi wanda aka damƙawa a mai lamarin kisan Shi ma wai mai sunna ne, ya ce salli rak'atai. Yi sallah raka'a biyu kafin a rataye ka. Ga ka ga maratayin. To ina fila raka'a biyu. An baka hakkinka. Kamar yadda Khubaibu yayi. Faqala al-imamu laysa za waqtu salati. Yanzu ba lokacin sallah ba ne ba. Istagil bima umirta bihi, kai abin da aka saka. Aikin da aka saka ka aikata, ka aikata abunka. Fa inni sami'tu shaykhi ayyan. Naji malami na yaqulu idza ullaqat ash-sha'iru ala dabbati fi asfal al-aqabati. In aka ɗaure igiyan sha'ira akan dabba a ƙarƙashin dutse, la tuwassiluka ainihin fil hali ila alaha. Wannan igiyan ba za ta kai ka sama ba, ai za ta tsinke. Lelon zaren shinkafa, ai ba wanda ba ana igiya da shinkafa ba. Ɗan ƙaramin abu sai ka ɗaure, shikenan sai aka ɗaure misalin ainihin mutum da dabba aka ce ta jashi. Kaga wannan abun da aka ɗaure ka da silalin shinkafa ba zai kai ka sama ba. Sha'ir kamar shinkafa yake. Saboda kana yanzu sallah ba ta amfani, ba magana sallah yanzu, kawai abin da ke gabanmu kawai abin da ka aikata. As-salatu nafi'atun firrakhai. Sallah na amfani cikin nutsuwa, cikin wadata, la fi halatil basi. Ba a lokacin masifa ba. Tunda ba yanzu dama kana minal musabbihina. Ba yanzu zai fara tasbihin ba. Ba yanzu ne zaka ga wuya ka fara la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salihin. Yanzu zaka fara qiyamul layli da karatun Qur'ani da menene, to in musifa ta same ka kace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ita ma amfani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil, sai ka kasance kana bin Allah. Ci gaba da yin gaskiya, ci gaba da tsare amana, ci gaba da aikata abin da ya wajaba gare ka, ci gaba da nafilfilu, kana abubuwan da ya kamata dai a yi. To lokacin da musifa ta same ka, ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, sai ta ma amfani. Amma ba lokacin da ka shiga tsaka za ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, da ka isa a yi magana da kai da an ce maka la'ana. Fir'auna ma yayi da ya ga ya ce la ilaha illa anta, aka ce al'ana yanzu daga ga wuya. Saboda haka nan an ce na fila ce ba lokacin na fila ba ne ba yanzu. Fa wasala musri'an min as-sultani, ainihin sai ga wani mai gudu daga sarki ya iso, wa ma'ahul khatam, da stamp ɗin sarki, bi tasarihihi, cewa a sake shi, ka a ƙarasa shi, ba su kashe shi ba, maza kai ya zo da gudu. Falamma utlika raja ila tazallumi wa tashni'i, ya ci gaba da faɗin laifukan sarki da ɓata abin da yake aikata mara kyau. Qala Sam'ani rahimahullahu sami'tu Abdul Khaliq bin Ziyad yaqulu amara ba'd al-umara an yadriba Ata al-Faqa'i fi mihnati shahidi Abdul Hadi bin Shaykh al-Islami 100. Wasu daga cikin masu mulki ko wani daga cikin masu mulki ya ba da umarni an yi daraba Ata, shi dai wancan Ata ana ce masa Faƙa'i, fi mihnati shahidi, a wani shi ma wanda aka kashe mai tunda akan yi rikici aka kama mutane, Abdulhadi bin Sheikh Islam 100. Shi Ata nashi bai kai a kashe shi ba, amma za a yi masa bulala 100. Fa bataha ala wajhihi, yake fa akan fiskarsa. Fa kana yudrabu, ana masa bulala ila an duriba 60. Ai ana ji nawa aka ce ai masa? 100. Fa shakku, sai suka yi shakka kam duriba, 50 au 60, bulala 50 ne ko 60. Shi dai bai ce musu uku ba, ya ɗauke duka. Faƙala a ta'o khudhu bil aqalli ihtiyata.
Ku ɗauki mafi ƙaranci. Nawa? Inda da hankali, inda da wani, ai daga lokacin a bashi ma kawai shi yafi. Ba dai abin da aka yi ba, to ku yi wanda ba ku shakka a ciki, kar ku ɗauki 60 kuna shakka a cikinsa. Bayan an gama, wahu bisa ba'an nisa'i, ka san wulaƙanci. Ba dai bai san zama tare da mata ba, bai shiga cikin mata ba. To shi kenan bari a kulle shi da mata. Ai kaga yanzu misalin zaka ga in wata mushkila ta taso tsakanin malami da jama'a, sai a sa alƙali, sai a sa mace. Da dama haka ake. Yanzu aka zama in dai wani abu ya haɗo ka da wani har za a yi maka shari'a, mace za a sa. Ita ce za ta yi maka shari'a. Tunda an san ra'ayinka, an san fahimtanka, wanda ɗin nan abin da ba ka son nan shi za a yi, yanzu ita za ta hukunta ka. An yi wa malamai da dama kuma ana yi ba bari ba. Alkalamu wadi masmu'un wa kana fil mawdi'i atarisatin, a wurin akwai wata 'yar zana a tsakani. Faƙama bi jihadin, ka san ba an masa bulala da haka ya miƙe yana nishi minar darbi, wa qama al-atarisata, ya miƙar da ita bainahu wa bainahunna. Ɗaki da aka sashe cikin mata kullabi. Sai da kana akwai wata yanzu ana ce ko yan menene dai, sai ya miƙe, gashi fa an ebo shi ne an zuba ciki yawa. Ya numfasa, ya ga wannan, ya ɗauko wannan ɗaya zai tayar da ita ya sa a tsakani. Saboda duk abin da kake faɗi, duk wani suna jinka, suna kallon ka, sai dai in Allah ya tsare ka. Wa qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil khalwati bil ajnabiyyati, daga kaɗaituwa da mace wacce take ajnabiyyar mutum. Wannan ba shi ne karatu ya zo ya da a yi ta karatu, a yi ta karatu, hujja ta tabbata. Ɗalibi ne fa daga nan masallacin. Banda ɗalibi ma, muna ma da alaƙarsa da irin wata alaƙa, saboda ubansa ne ɗalibi na, ba shi ba. Ubansa, magana tana min zafi. Ubansa ne ɗalibi na, ba shi ba. Amma da aka ɗauke shi yana koyarwa a makaranta, duk ɗaliban nan, shi shugaban makaranta ce shi dai aka masa ɗaliban nan. To in ya tashi in za a yi mitin, sai a ce to za a kira mata, a kira su. Shi kenan an tashi ana kira, in suka tashi za ce ai ɗaliban wane ne, ai su ba sa cakuɗa da mata. Ustazai, ina faɗin maganan da izgilanci. Kuma ka shari'a ya ɗauko magana ya kawo mu. Shi ba shi ne ɗalibi na ba. Kawai dai in na ce ɗalibi na ne tajawizan ne. Mujazi ne kawai nake ce masa ɗalibi na, duk da dai na koyar da shi a Gumi College. To amma shi ce ya ce ai ɗaliban malam ne su ba sa cakuɗa da mata. Sai ko ya zauna ya harɗe, tunda shi ne shugaban, ce wance me za ki ce? Wane me za ka ce? To tun da ainihin rijalu sun yi magana, sayyidatu suna da magana su ma. Ɗaliban da suke sa suna fita, suka ga za ka suna tashi suna fita, tuna dai mitin ba dole ne ba, koyarwa ce dole. Ya ce ai ɗaliban malam ne, ai su ba su cakuɗuwa da jama'a, ai su ba su cakuɗuwa da mata. Kai wannan ya samu mulki mai kasan nan da aka kulle ne zai yi. Wannan aka ce ran da ya zama shugaba, sai zan ga wulaƙanci, zan ga cin mutuncin da zai yi. Da dai ba mamaki Allah ba zai bashi ba ma ba kwata-kwata. Kai ɗin nan menene kai? Kai fa ba komai ne ba tsakani da Allah. Amma abun bakin ciki, mutane kullum ka ce jama'a ku daina tafiya kuna faɗin maganganu a gefe. Inda kuke faɗin maganganun nan, wallahi haka suke dawowa.
Kuma magana nan an je an same ka, wallahi baka iya kare ta. Ba ta karuwa. Shaiɗan ɗin nan da isa ka ka aikata abin da ka aikata, shi ke ɗauko maganan nan. An gaya muku wannan magana, an maimaita muku wannan magana, an sake muku wannan magana, ku kiyaye. Akwai abin da shaiɗan ke nufi da wannan. An mutum ya koma gefe zai saki baki. Wanda kaza ne, ai malam ma kaza ne, ai menene ma kaza ne. Haka shaiɗan zai ɗauko magana, ni kuma ya kawo min ita. Ga musifa kafin ka ce komai. Ga masifan nan da za ka gani yanzu, ga recording, an yi recording. In ka ce ba haka wace ga kaset. Kana ce wallahi tallahi ba haka ya ba, wallahi sharri aka yi nema ake haɗa to ga recording. Mutum 10 su taru ce naka ka zo ka faɗa min. Wannan zai ce haka ka zo ka faɗa min. Wannan zai ce haka ka zo ka haka gaya mini. Ƙarya yake. To don Allah a kiyaye. Kuskure an yi kuskure irin wannan ne ake ce masa yafe. Ko? Aji ba masani. Irin wannan za ka ce yafe, jina yafe. Wallahi da yafe. Ni babu komai. Har ga Allah, in dai wannan ne zai hana ka ka shiga, ni na yafe ma. Ina ma roƙon Allah ya yafe ma. Tunda zai yi kila ka ɓata wa bawan Allah ne, Allah ce a'a, tunda aka ɓata ma baka ɗauki mataki ba, zan rama maka. Sai to ya Allah, shi nawa haƙƙin ka yafe masa. Ka yafe masa abin da yi duk wanda yi. Tunda dai wannan ba haƙƙin a yanayi ne ba, amma dai maganganun ba su da daɗi. Duk da wancan sabon Allah ne. Ya ce ai ɗaliban wani ne, ai su ba su cakuɗuwa da mata. Ustazai ne. Ku fita ba komai. Da kake faɗi?
Na ce malam, to ai na ga hadisi ne, mutum ba shi kawo ka'idar malam.
Ai a ai dai ka ƙyale kawai dai, tunda wannan bai ce dokar ƙarya ce ba ai ba. Ka gane ko bai ce dokar ƙarya ce ba, illa ya kace dai ni na Hausa suke yi. Amma dai ba komai dai yi ji tsoron Allah ya koma bi Allah. Magana ba ta ce ba. Kama ana ɗan tafiya, ana samun muna ɗan rage abin da muke rage, kuma ba mu yi aiki ba, mu zo mu zauna mu ji laifin kanmu, hankalin mu ya ɗan kwanta, mu san inda muka fuskanta. Da za ku nemi ku tarwatsa abu. Da haka kwanda ka daina zuwa. Tunda ba za ka iya haƙurin kallon kurakuran ba. Hannun khalwati bil ajnabiyya. Wanda ya kaga shi wannan bawan Allah bulala 100, amma kuma ya miƙe ainihin ya janyo wani ɗan abu ya sa iyaka tsakaninsa da mata. Manzon Allah ya ce kada a cakuɗa da ajnabiyya. Qultu bi mithli ha'ula'i. Ainihin ko na hazimu al'ada da irin waɗannan ne za mu karya makiya. In ba waɗannan aka samu masu tsoron Allah ba, yau da zallan tsoron Allah ne za mu iya kare wannan addini. Amma ba da ƙarfi ba, ba mu da shi. Ba da dukiya ba, ba mu da ita. Amma aka samu ire-iren waɗannan masu irin wannan imani, to da su ne za a gina addinin musulunci. Bimithil ha'ula'i nanshurul islam. Tasma'una? Da ire-iren waɗannan ne za mu yaɗa musulunci. Hadhi rasulullahi ummatuka allati jasal Yahuda khilalaha wa aqamu. عاثوا فسادا بالبلاد كأنهم سرطان حل فهلت أورام. قد دنسوا القدس العظيم بالعرب جرحا ليته يلتام. وغدوا وسفك الدم شرع عندهم وكأن ترك الآمنين حرام. آذوا البريء وأدبوه وأعدموا. إن اليهود حياتهم حرام. Hace hadhi rasulullahi. Wannan jakadan Allah ne. Gashi nan. Wa hadhi wannan ko kuma ce hadhi Wannan abun da ke aukuwa a duniyar nan. Rasulullahi, gashi manzon Allah. Gashi dai manzon Allah halin da aka shiga. Ummatu kallati jasal yahudu. Al'ummanka da suka keta Yahudawa. Khilalaha tsakaninsu wa aqamu suka kafa musulunci. Gashi na yanzu asu fasadan bil biladi. Wannan ga irin lalacewar al'ummanka ya manzon Allah. Wanda da can al'ummanka ta tarwatsa ta fasa Yahudawa ta ƙwato Baitul Muqaddas zuwa ga musulmai. Yau ga Yahudawa asu fasadan bil biladi. Sun dawo sun yaɗa ɓarna. Ka annahum sultanu halla. Kai ka ce wata kansa ce ta faɗo. Fa hallatil auramu. Ka duba, to ka dubi koda kusa kusa. Ka dubi Salahuddin. Ya wanke Sham da Falastin. Ya dawo da musulunci da ƙarfin musulunci. Arnan nan suka sake yi kukan kura suka fitar da musulman a ciki da aka lalace. Suka wuce har Sham, Goriyo, sai da je kan kabarin Salahuddin ya taka kabarin. Ya ce, ya ƙomi ya Salahuddin a udna. Salahuddin ka tashi, mun dawo, ina yaranka, ina jikokinka Salahuddin? Ya fashe da dariya, yaran Salahuddin sun mutu. To shi ba Salahuddin ne mai raja yana kai kuka zuwa manzon Allah. Manzon Allah, ga halin da aka shiga ciki, al'ummanka ta zama wani abu wanda ta kai sun tarwatsa Yahudawa, sun kafa musulunci, suka yi bacci, suka koma hassada wa juna. Suka koma neman duniya manzon Allah. Manzon Allah, yau ga Yahudawa sun dawo. Ku ɗauke harshe hannunsa. Wannan na gaban ka nan kai a wannan gashi nan. A'a, ba shi ba. Gashi can. Yawa yi. To shi kenan Aminu kai shi ta can. A ta can. A'a, wurin Malaminu za ka kai. A je shi kusa da kai na fi yadda da kai zauna wurin ka. Harkokinsa yake a wurin nan a tsakaninsu. Me muke magana? Yana kai matsalan zuwa ga manzon Allah ga abin da ya auku. Al'umman ka manzon Allah ta tsarkake ƙasa. Suka koma wani abu, suka bar addini, suka bar littafin Allah, suka koma neman kuɗi, suka koma gaba da juna, suka koma hasada wa juna, suka koma abin da suka koma. Yau ga Yahudawa sun dawo. Athu fasadan bil biladi. Yau Yahudu sun zama kaman kansa. Idan suka soka kansu a nan, to wala sai dai a yanke garin a ba su. In ku ba a yanke garin an ba su ba, haka za su yi ta tsallakawa. Za su yi ta tsallaka sai sun gama gari, sai sun kai bango. Eh, wannan kaga an raba garin ma an samu masu zuciya shine za su iya taka musu burki. In ku ba haka ba suka so kuka shi kenan kawai yau su gaba ɗaya suna neman ƙasa ta zama tasu. Daga Falasɗin ba ta shiga hannunsu. Me ya rage tsakaninsu da Ka'aba yanzu? Ka'aba kuma sun yi. Kila abun da ake ma Ka'aba ba a Falasɗin. Ya rage kabarin annabi. Shi ma an diga dai duk dai irin sallah da menene da bauta Allah yanzu ba labari. Duk mai zuwa wurin yana da hankali yanzu ko an ce zo ka je umra ka ce wacce na ta ishe ni. Yanzu abun da nake neman cika da imani. Amma magana yanzu ka tafi bautan Allah da umra ba ta taso ba. Kuɗinka da kake da su yanzu na umra, ni yana baka shawara ka ɗebe su ka yi wani abun da in ka ga wani wuri inda ake addini abun ya tsaya, ɗebi wurin ka sallah Allah Allah yau da su ba da zalika amra. Amma ka kwashi kuɗin ka kama hanya ka tafi umra. Ya ce manzon a eh?
To shi ma kabarin Na wanda suke binciken cewa binne abun nan a cikin masallaci na jami'an nan wanda suka yi kwanaki ɗin nan, ba zai zama shi ma wani hadafi ne.
A sun je ciki sun yi bincike.
Eh, wai akwai wani professor da ya yi bincike ya gabatar a Riyadh na cewa nau'i ne na shirka binne Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da abun nan a cikin masallaci. So yana gabatar wa gwamnatin Saudiyya cewa in zai yiwu a fitar da shi saboda a kare mutane wai tauhidinsu. Kare mutane.
Subhanallah. To kaga me yi ma ne ba za ba kaga kamar a ce ba ce to a wannan bai da bambanci mai ce a cire shi a kai shi Faransa. Bai da bambanci. Tun da menene ina duk maganganun da yanzu shi iliminsa ya haura ilimin sa Ibn al-Qayyim. Wanda ya zauna ina baiti na ce duk yadda za a yi bai cikin masallaci ba masallaci yake ba. Maganganun da malaman da duka suka yi ba a yi addini ba sai aka wannan professor shine za a addini da shi. Shine yanzu zai ga mutane da za a yi addini. Allah kiyaye. Ba malam ba magana raddi ba kana iya ce to ni na faɗi malam ba ni na faɗi ba labarin na ce to ban labarin da ya isa ba. Muna cikin da wani hali. Ba mamaki sa shi aka yi. Ya je yi wannan abin ɗin sannan kuma in yi za a zo a yi wani abu. Sai dai kamar yanzu kan duk mai hankali ya jira ba mamaki akwai abin da zai auku a duniya. Wannan duniya yau ba malam wallahi malam duk mai hankali je ka jira. In ma abun bai auku a kanka ba amma kan duniya nan da wuya Allah ya batta haka. Akwai abin da zai auku. Sai dai in tashin kiyama ne ya zo. To kuma tashin kiyama ne in fitintun tashin kiyama ne to ka san kwa dama za ma a rusa Ka'aba. Za ma a yi, za ma a yi. Abubuwa za a yi da dama. Amma in dai ba tashin kiyama ce ta zo ba ka tabbatar akwai abin da zai auku a duniyan nan. Akwai wani abu da zai auku. Wanda kuma sai dai Allah ya samu cika da imani. Amma akwai wani abu wannan abu Allah bare bashi aka ba. Kada dannasul qudus al azima. Gashi Yahudawa sun ɓata Qudus mai girma. Bil arabi ainihin da Larabawa jarhan ɓatanci laitahu yaltamu. Ina ma ya haɗe. Tunda an riga an fasa an ɓata Larabawa an musu gazal fikira an ɗauke su daga addini an maishe su abin da aka maishe su. Wagadau wasafkud dami shar'un indahu. Sun wayi gari yau zubar da jini shari'a ne a gare su. Kama ce ma suna ne zubar da jini. Waka anna tarkal amini na haramu. Kaman barin amintattun mutane waɗanda babu ruwansu in an ba su haram ne duk wanda ba ruwansa shi kamata a kashe. Masu laifi ma sun fi yanci. Azawul bari'a wa azabuhu wa a'damu. Sun cutar da kubutacce wanda bai komai ba, bai san inda aka hau ba, bai san ta inda aka bi aka sako ba, a cafke shi, a cutar da shi. Wa azabuhu wa a'adamu kai sun ma kashe. Innal Yahuda hayatuhum haram, kai Yahudawa su cigaba da rayuwa haram ne. Wannan kenan waye sunan shi ma ne? Ata'uhu bin Abisa. Ainihin nida'ul amwati, ainihin kiran matattu, nida'ul amwati. Mai topic ɗin ma kansa yana da rikitarwa. Mai kenan kira ne da matattu suka yi. Zai wata karama ce ko kuma ya ne? يقول المراسل الصحفي الاسترالي توني, wani ɗan jarida mai aiko da labaran jaridan Australia wanda ana ce masa Tony. Akbarani shi ya bani labari, akbar yake cewa shine ya kula yake cewa akbarani zamilu Patrick Smith, wani abokin aiki na ɗan jarida yake bani labari.
To ne yake faɗi. Da ji dai sunayen nan ma na ga kaman ba na musulmi ne ba. Zai yi kila musu, amma dai ba na abu nan. An makatale sadiqihi al-filastini, yadda aka kashe wani abokinsa ɗan jarida kenan a Falastini. Karim sunan shi kenan. Ƙa'ilan shi abunda Bitrik kenan yake cewa aradna an nadfinahu, mun so mu binne Karim. An kashe Karim a cikin faɗan nan na harbe-harbe kan mai uwa da wabi. Isra'ilawa suka kashe shi. To muna neman inda za mu binne shi. Falam najid kafanan nakfinuhu fihi. Ba mu samu lufafa a Beirut da za mu binne shi da shi ba, saboda tsiyata garin da aka yi da talauta garin da aka yi, babu. Walam nu'athir ala kafanin, ba mu samu lufafa ba fi Beirut. Wannan tsumman da za a binne mata ce babu. Tunda dama ba burinsu ba su tsiyata jama'a da yaƙe-yaƙe, su karya musu tattalin, su yi musu menene. Ai a yanzu ba mu ga komai ba. Illa ai kaga su abin da suke ba da ita ce tsiya na zuwa, wahala na zuwa, ku shirya, za ku yabe ni a bayana. Amma jarrabawa na zuwa, za ka ga maganan kama abin wasa. Ba duk abun da ya wuce sai ka gana ya fi na jiya. To kam da gaske tsiya na zuwa. Sai dai na bakin Damirul Islam wa mai littafi Ƙarar Ƙadatul Gharbi ya ce kun ga wallahi ko dai ku tashi tun kafin a fara lakace muku hanci ba ku da ta cewa. In fa kuka sake fa za ku yi mamaki. An ku sake. Hatta wanda aka kira sunan littafin Sarha, wani ɗan Sham ne yi ta ainihin ɗan Siriya yake wannan sarkan ɗin da ya shiga bala'i ya fito. Ya ce kun ga jama'a, na gano abin da gana ce wallahi ko dai al'umman musulmai su tashi, in kuma ba ma haka ba za su yi mamaki yadda aka shiryo abin da aka shiryo. To shi wannan ɗan jarida dai Tony shi ne ruwaito daga abokinsa Bitrik. Ɗan uwansu Karimu ya mutu, ba su samu lufafa da za su yi masa ba. Walam na'thir ala kafanin fi Beirut al-Garbiya, Beirut ta yamma kulluha, li'annaha ko nafadat likathrati talabi ko nafadat. Amma yawan nema ya sa lufafan saboda mutuwa ta kai lufafa ya kare, tsumma ya kare a garin. Aƙibal garati al-isra'iliya, bayan harin da Isra'ilawa suka kai. Saboda yawan mutuwa an saye lufafan garin gaba ɗaya, anguwan ko yankin na Beirut ta yamma. Saboda haka nan sun nemi abin da za a binne mutum babu, a rufe mutum babu. Babun kuma babu. Ka dubi leƙe-leƙe na ɗan jarida, ƙaƙule-ƙaƙule na ɗan jarida, tambaye-tambaye na ɗan jarida, suka gama gaba ɗaya ba su samu ba. Kuma wannan abokin aikinsu ne. Wattararna litakfinihi, gashi muna son binne shi, muka buƙatu dole muka bi kisin plastiki, laida muka samu muka sashi a ciki. Dole aka sayo laida aka sashi a ciki. Wa hamalnahu ila al-maqbara, muka ɗauke shi za mu je makabarta mu binne shi. Wa garatu ta'irat al-isra'iliyya, lokacin jiragen Isra'ila na zarya, na zarya hatta al-maqbarati. Nan da an ce maka jirgi na zarga, ka dubi irin ƙogin jirgi da zai zo ciwu na yaƙi na gida. Ka dubi ran sallah da zo gifta mana nan. Ya bi haka, ya bi haka, ya bi haka, ya biyo haka. Na san mutane da dama suna ɗauka ko dai za a tsaya da sallah ne. Sure. Ai kawai ne. Inda ba wani bai ga kawai shi kenan lahiya lahiya. Muna da inda ya fi nan. Da za ka ji ƙugin kamar zai fasa wurin tukuna.
To saboda haka nan to makabartan haka jirage ke zariya. Duk wanda je makabartan bunnewa mallan ga jirage, wannan ya wuce kin, wannan ke to tana ki, wannan kai wurin nan ba zai shigo ba. Zubar da bama bamai kawai ake. Fa'uduna a darajana, muka dawo baya. Linadfinahu fi hadiqati, mu binne shi a wata gonan manzil, a filin gida mahaji, muka samu ni kango, muka haƙa rami, muka binne shi a ciki. La ilaha illallah. Shakhsun min ummati Muhammad. Mutum daga cikin al'umma Annabi Muhammadu a irin wannan zamanin, bal mujahidun yukaffanu fi kisin balastik. Ana masa lufafa a buhu. A sa shi a buhu. Wa nahnu huna fi tafarruqin. Muna nan cikin saɓani. Baka iya ba, kai baka isa ba, wallahi baka isa ba. Masha Allah, je baka isa ba. Wannan na san kashe wannan, wannan bai ki ba ce wannan ya mutu. Wallahi daɗi ne mana yawa. Ne tafarruqin da inda Allah sa ka je ka nemi lufafar da zaka sa ɗan uwanka baka samu ba sai buhu ka je ka kai shi. Sauran yan uwan da suka rage kila da kaso su. Da kaso su. Shi wannan da ba ka san nan da zai mutu za a samu sauƙin kashe ka. Ko banza ganin ku nan a dunkule ɗin nan ana shakka ana lissafi, shi kenan sai kuka kashe kanku da kanku. Ba mai ba ku haƙuri. Ko ku bari ko ku ci gaba duk ɗaya. Wa ma za ba da alhaƙi illa dalal. Huna fi tafarruqi, ana cikin rarrabuwa. Wata sharzumi ga tasharzumi. Wannan na sai ware nashi, wancan bai iya ba shi ya iya, wancan na ce wannan bai iya ba shi ya iya, wannan na ce wannan bai mutu. Tafsiri fa aka ce wane ya ce kaza, wane ya ce to ba an ce tafsirin sa akwai kurakurai ba ko sai da kutu. Subhanallah. Tasharzu. To haka za ka samu jama'a, jama'a, jama'a daban-daban. Yau mata ma sun ware nasu jama'a. Suna cin karansu ba babbaka. Wata nahurin da kashe juna, waqtilafin da saɓani. Wallahi innal aina la tazari. Wallahi ido na zudda hawaye. Wa innal quluba la tudmi. Zuciya na jini. Wa innal qalba la yarta'ibu. Zukata can ainihin zuciya na kyarma min hadha al-mawqif. Wannan matsayi da aka yi wala Allah ba zai ƙyale shi ba. Mujahidun yaf'alu bihi hakaza. Wa sadaqa al-qa'il, mai magana ya gaskiya ala lisani fatatin, a harshen wata yarinya qatala hal yahud. Ina jin an ji ta yi magana ne bayan an kashe ta ne take magana. Domin karamomi yanzu suna bayyana, suna bayyana. Ana ba da karamomin ƙarshen zamani sun ninka karamomin farko. Tunda yanzu babu annabtaka sai dai karama. Sai dai karama. To ina zaton ta mutu ne ta yi irin wannan magana. Wani ruwaito yake faɗi da harshenta. Innakum la tastati'una an tubsiruni. Ku ba za ku sake gani na ba. Ba ku ƙara gani na. To ina za mu ganki kin mutu? Li'anna al-ahya'a la yubsiruna al-mauta. Saboda rayayyu ba su ganin matattu. Wanda ya mutu ya tafi. Ko kuma zamanin yanzu rayayyu ba su damu da matattu ba. Idan mutum gawawwaki ne, gawawwaki ne, in aka tsintsince su aka share muku wurin ku ci gaba da harkokin. Tunda an yi wani lokaci a baya nan, bom zai tashi yanzu ya kararraya mutane mai ya tsince mutanen kasuwa ta ci gaba da ci. Jami'an tsaro ce koma kasuwan ku, ci gaba da kasuwan ku, ba komai, ku ci gaba da kasuwan ku. A ɗaɗɗauke kawunan da hannayen da hanjin a tara a zuba a jaka. Kila masu gawa ma in ba suna kusa ba, wanda ke kusa da ce a wannan ɗan uwana ne, ga kan shi a bani kan, a bani kafan je binne.
In babu yan uwansu a kusa, yan cirani ne haka za a tarkata guntantai mene na zuba a buhu, a bar musu su je can su je su haƙa rami su zuba. Kuma kasuwar ta ci gaba da ci. Sai da ce ai bam ya tashi a tasha kaza, bam ya tashi a wuri kaza, shi kenan kwakwashe gawakin shi a ci gaba da harkoki. Kuma a ci gaba da haya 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 har da dare dare da abinci, kowa ya ce fa ne kai gida. Kai gida wurin matarsa a dafa a ci a ta hira. Ya iya a nan ga abin da aka ga je jima'i da matarsa yi menene a yi harkokinsa, kawo lemo a sha, kawo mai a sha, abincin an riga a sa a firij, gobe za a ci. Da safe ya fita ya tafi neman kuɗi. Ba a tunani ya za a yi wannan abun burki. Me ya faru? Me muka yi wa Allah? La. لأن الأحياء لا يبصرون الموت. إنني فتاة من فلسطين. Tana ce ni budurwa ce, yarinya ce daga Falastin. Fil bada'i, a farkon yadda abin da ya masatin naru ga da'ira sha'ari. Wuta ta cinye gashin kaina. Shi ne farkon yadda aka yi ta mutu. Aka ƙone ta kenan. Da ka gashin aka fara ƙonawa. Sun mahtarakat ainaya. Ta ƙone idon duna na waya ɗaya. Tunda an aka ƙona kai, gashi ya ƙone, kaga ido zai ƙone. Kaga daga nan sai hannaye. Tunda sauran ƙirji na da ɗan kauri, bai fai ƙone ba, gefe ɗan siri-siri shi zai fara ƙonewa. Thumma asbahatu hafadatan min ramadi. A ƙarshe na koma toka. Wutar wuta ce, ba wai 'yar ƙaramar wuta ce ba mai babbakewa ba, babbaka ne ba. Wuta ce fa ta ƙone gashi, ta ƙone kai, ido, hannaye suka ƙone, a ƙarshe dai ta ƙone ƙurmus ta zama toka. Aka koma ana ɗiban ta tafi ɗaya aka tara ta. Ta zaro hurriya. Iska na watsa ta, ba bunne ta aka yi ba. Iska na watsa wannan tokan tana yaɗa ta. Yau a yi wa mace haka. Ina jin lokacin Mansur na ko lokacin wane ne. Mace ɗaya ce ta yi tana neman agaji, ice to zai iya tura wa sarkin ce zan turo masu sojoji daga fada na har zuwa wurin kamar su karewa. Ce wa a tasima, wa tasimu billahi ne ko jiki a yana wannan. Ta kira halifa a kurkuku da aka kama ta, halifa ya turo da runduna ya da karɓo ta. Yau halifa ya zo, ya kallo gawawwaki ga sunan musulmai, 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 duk garin da ka ji ana zubar da jini in ka bibiya musulmai. Inda arna suke zaune akwai wani abu mai kama da lafiya lafiya. Har an kashe musu sun samu su yi zanga-zanga, sun samu sun fito su yi magana, wallahi ba za mu yadda ba. Mu ko a ƙasashen mu yanzu ta wuce an kashe ma wani ai abun nan, in zai bunnu a bunne shi, in ba zai bunnu ba to malamai sun ce ai masa salatul ghaib. Sannan koma gida a haɗa hannu da hannu a tafi neman abinci. Kullum sai dai ba za ka ji labari ba. Gawa ke aure kaza, gawa ke aure kaza, gawa ke aure kaza. Amrun la ba kamata ma ya faru. Ya zama jiki. Tazaruhu riya. Innani atarku abwabakum jami'an. In ji yarinya ina kwankwasa muku ƙofa. To kar take magana, ina kwankwasa muku ƙofa duka gidajen ku na kwankwasa muku ƙofa ya al'umma Annabi Muhammad. Ya ahli, ya iyalaina, iyayena, ƴan uwana, min bodi daga nesa na. Kai to kodi ahada, ku yi min alƙawari. Bi Allah ya kutala al-atfalu, a daina kashe yara ƙanana. Aw yuhtara ko a daina ƙona yara ƙanana. Ala yadil yahud al-fujjar. Yahudawa na kisa, na kisa. Abin nan da Fir'auna ya musu yanzu akan mu yake ƙarewa. Duk inda wani saurayi ya tashi, duk inda wani yaro ya tashi, ƙaramin yaro, kashe su ake, ƙonewa ake.
Al-Khatibul Baghdadi. Tunda ana maganan menene taurari ne ko? A wayannan ka gan ƙirga su fitilu ne. Wai to kana fitila nawa kenan?
20. 20 ne malam.
To wani na 19, na 20 za a yi.
Na 20 za a yi.
Da wannan 20.
To sai a koma, kowa ya sake koma sake girginsa, Allah shi gobe a dawon a yi wacce za a yi wanda ya kara. Sake nazari, samu na ka baki ba sai yau. Al-Khatibul Baghdadi sai lalle maka ashe ana bi, alhamdulillah. Fitila 20, wanda bai yadda ba wajen 20, to ni a rufa min asiri. Dakala alaihi ba'd alawiyya. Wannan dai maganar ce malam, ba za a yi aikin nan ba fa sai an ƙyale duniya. Kada sai mu yi samu kuɗi, ba kuɗi ke aiki ba, zuciya ke aiki. Eh, ba ya ce ka gaya mai zuciya wuri, ba mai kaddara ba. Dakala alaihi ba'd alawiyya. Khatibul Baghdadi, wani daga alawiyawa ya shigo ya same shi, ma'ana gidan Aliyu su wanda suke suna da ainihin abin nan haka. Wa fi kumihi danani, malami ne ake so a karrama shi, ya zo ya ƙunso dinari a alkyabbarsa, mun kira ta alkyabba. Faƙala lil khatib: fulanun yusallimu alayka, wani na gaishe ka, wa yaqulu laka isrif hada, ga wannan ka sarrafa shi fi ba'd muhimmatika. Kaga ai shi aka ba a cikin wasu aikace-aikacen ka masu muhimmanci a tafiyar da irin wayannan. Wannan na ƙirga wannan shi sai an taimaki addinin musulunci. Wani da ke ba da labari, katangar masallaci ta faɗi, sai wani miƙe da safe ce, jama'a, ba bai adalci ba, in katangar mu ya faɗi nan ba za a kai yamma ba, kowa ya tada ta. Yanzu na ɗakin Allah ba za mu tayar ba. Na yi lissafi, in muka yi 1000 za a tada katangar nan, amma ni ganawa, wani ma ce ni ma ganawa, wani ma ce ni ma ganawa. Take sai aka haɗa kuɗi. Kuɗin nan tirme suka taru, kila ma ba za su gyara katangar ba, amma dai an samu abu da yawa. Malam, ba sai liman ya miƙe bai ce, jama'a, ku fa sani liman mana da buƙata, buƙatar liman ta fi ta katangar nan. To shi wannan liman bai karanta limamu khatibu, shi wannan ba ma liman ne ordinary ba, khatibul Baghdadi na Bagadaza gaba ɗaya. Shi ne aka kawo masa tarin kuɗi halak malak, ce idan aka ba shi kuɗin nan an saye ka, duk wanda ya baka so ake dinga juya ka. Yau da kana cewa ai aka ce masa isrif hada fi ba'd muhimmatika, kai yanzu wannan za a kawo za a gyara katanga, ya ce ku ɗebo min. Ya ce a to ai limamai yana da buƙatar in aka gyara katanga, ba a gyara limamai ba, ba a ɗauke ba a kula da su ba, an yi aikin banza. Kai ka dai duba magana, kada ka bari mutane su san cewa wannan shine yake fitowa da irin bakunan ku. Faqala al-khatib la hajata li fihi, ban da buƙata a wannan. Wa qattaba wajhahu, ya murtuke. Faqala al-alawi in ka annaka tastaqilluhu, hala kana ga yayi kaɗan ne, haƙuri za ka yi ka karɓa. Wa nafada kummahu ala sajjadatil khatibi, sai zube su gaba ɗaya, ga kuɗin ba kaɗan ba ne ba. Ina da sajjada haka lalla, ina zaune ina roƙon Allah, ina gaya Allah bukatun za aka zube kuɗin. Dole za mu sake faɗi. Sai ce yanzu kai ga ce Allah ya ba, Allah ya yanke talauci. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hadha huwa rizq. Jama'a, ko da ba fa duk kuɗi ne arziki ba. Tunda ne ba roƙe shi ba, ba ya masa aiki ba, ban yi menene ba, kawai ya ɗauko ya bani na wani. Sha ba shakka ga ce kana ganin kaɗan ne.
Bari dai ka gani tun da wancan suna ƙunshi ya zube su ya ga kuɗi ne masu yawa. Faƙamar khatibu muhammaran wajen khatibu ya tashi a gurguje wa akhadha sajjada wa sabbat dananira ala al-ardi, ya ɗauke sajjada zubar da kuɗin a cikin masallaci, cikin tabarmai tuka watsi. Me zai yi da su? Imaninsa ya fi masa. In kakka duba ka ce su zamaninsu suna da kuɗi, kai yanzu kana da kuɗi, malam imani suke da shi, ba kuɗi suke da shi ba. Mun zaka tanda sai maka Imamu Malik ‘ya'yansa ba su iya bacci sai an tada inji ka daba kwata su ji kukansu saboda babu. Annabi ya yi wata ya sake wata a ƙara wani watan ba ɗora abinci a gidan ba. Illa ɗan abin da ba a rasa ba wanda ake ɗora ne irin a samu dibino a sha ruwa, a ci dibino a sha ruwa. Ko yanzu ne a ce maka dubi gyaɗa mai mai ko mai ne, in ka ci ka ci ka sha ruwa ma na an ka kwanta za ka ji kana da buƙatar neman abinci. Dole ka tashi ka tafi neman abinci, gyaɗan nan ba ta isa ka. An ko ka kwana da wannan gyaɗan da ka ce sai ka tafi kana ta complain, jiya fa na kwana haka. Wanda i dalilin ka kwana haka ɗin nan ya ka haƙe shi. Kai Allah Allah ka samu na da rabo. Asabbat na zubar da su ala ardi. Wa kharaja min al-masjidi, kama ya fita daga masallacin ya bar wannan ba alawiyya. Duba ba ai kaga sai ka ce to ko ba komai daga gidan annabi yake ko tun da zuriya Ali bin Abi Talib, ai abincin su ma ƙarshen ta tawili da abincin su ma alheri ne alawiyawa. Qala ahadu talamizati khatibi, ɗaya daga cikin ɗaliban khatibu ya ce ma an sa izzo khurujil khatib, ban manta izzan fitar tuna tsakiyar ɗalibai shi, ya ce ban tuna girmansa ba. Inda zai ce malam ya yi tsanani, malam ya yi kai wani ma sai ya kuskurantar da shi gaba ɗaya, tunda yanzu sun ce ka yi tsananin nan ba su ɗauki kalmar na da nauyi ba ma ba, sai a ce wani yabo ne, malam ya yi tsanani. Ice izza haka ya fitar da izza ya zubar da kuɗin a gaban shi, ya ɗauki da duma sai gida. Wa zillu zalika alawi, da kaskancin wannan ba alawiyya. Wa huwa qa'idun ala al-ardi, yana zaune tunda ya je ne a gaban shi yana zaune, ya tashi tafiya mashi. Yaltaqitu dananira, yana tsintan yan kuɗin sa yana sawa a mai hannun rigarsa, min shuquqil ainihin alhasir, tsakanin tabarmi, wa ya jama'uha. To a haƙura ko an haƙura da kyau, amma dai da sai ce saura kaɗan na ba komai, mun kusa cin galaba. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.